Alamu sun nuna cewa maganin artemisinin ya rage tasiri sosai akan ƙwayar cutar da ke yaɗa malaria sakamakon cizon sauro, wanda shi ne maganin da aka fi amfani da shi a wasu sassan nahiyar Afirka. Miliyoyin mutane ne wani sabon rahoto ya yi gargaɗin yiwuwar za su mutu har idan ba a ɗau matakan sauya manufofin kiwon lafiya ba cikin gaggawa. Ga rahoto da Henry Ridgwell ya aiko mana daga Bangkok.
An yi kiyasin cewa sama da yara 1,000 ne ke mutuwa a kowace rana daga zazzaɓin cizon sauro da ake kira malaria da Turanci a Afirka, kuma ana fargabar cewa adadin mace-macen zai iya ƙaruwa. Maganin da ake kira Artemisinin Combination Therapies ko ACT a taƙaice shine maganin jinyar zazzaɓin cizon sauro da aka fi amfani da shi tsawon shekaru 20 da suka wuce. Sai dai akwai damuwa kan alamun da ke nuna maganin baya aiki sosai, in ji ɗaya daga cikin mawallafa rahoton, Lawrence von Seidlein na cibiyar binciken magunguna ta Mahidol Oxford Tropical Medicine a Bangkok.
We have increasing reports from
Muna samun ƙarin rahotanni daga gabashin Afirka da suka bayyana cewa magungunan da aka fi amfani da su don jinyar cutar ta malaria ba sa aiki sosai.
An gano kashi 10% na ƙwayoyin cutar malaria da sauya halittarsu ke sa su bijirewa maganin artemisinin a ƙasashen Habasha, Eritrea, Rwanda, Uganda da kuma Tanzania. Kafin a samu maganin artemisinin, chloroquine shine maganin da aka fi amfani da shi don jinyar zazzaɓin cizon sauro na malaria. Marubuta rahoton sun gano cewa a shekarun 1990 zuwa farkon shekarun 2000 an yi watsi da alamun da suka nuna cewa ƙwayar cutar zazzaɓin cizon sauro na bijirewa maganin chloroquine.
When the chloroquine resistance
Lokacin da aka fara gane cewa maganin chloroquine baya aiki sosai kan cutar malaria a Afirka, yawan mace-macen yara sun biyo baya. Kusan miliyoyin yara ne suka mutu saboda maganin chloroquine bai iya magance cutar ba kamar yadda ya yi a baya. Kuma yanzu mun ga alamun farko da ke nuna cewa wani abu makamancin haka yana faruwa akan maganin ACTs, kuma ba shakka wannan abin damuwa ne sosai.
Rahoton da aka wallafa a mujallar Science ya yi kira ga masu tsara manufofi da ƙungiyoyin da ke ba da gudunmawa na duniya da su ɗauki mataki yanzu don hana cutar bijirewa maganin artemisinin. Shawarwarin da suka ba da sun ƙunshi haɗa magungunan ACT da wasu magunguna da za su hana cutar ƙin jinin magani, haɗin da ake kira TACT a taƙaice, da raba sabbin magungunan feshi na sauro masu inganci da gidajen sauro, sannan a ba ma'aikatan lafiya na al'umma ingantaccen horo da samar da allurar rigakafin zazzaɓin cizon sauro cikin sauri da kuma sa ido kan yadda komai ke tafiya.
Ultimately, there was an understanding
A ƙarshe an fahimci cewa ta yiwu wannan batun ya zama babban ƙalubalen lafiya da ya shafi ƙasashen duniya, kuma yana buƙatar matakin gaggawa. A saboda haka ana samun ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki da ke ba da gudunmawa ga ƙasashen yankin Greater Mekong a kudancin Asiya don daƙile hana cutar malaria bijirewa maganin artemisinin.
Von Seidlein ya ce an yi amfani da da yawa daga cikin waɗannan hanyoyin don daƙile yaɗuwar cutar ta ƙin jinin maganin ACT a kudu maso gabashin Asiya sama da shekaru 10 da suka wuce. Masana a fannin kimiyya sun ce yanzu ya zama wajibi a ɗauki matakin gaggawa don magance wannan ƙalubale a Afirka.